Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. Darasinmu na yau za mu yi darasi ne akan certificate, wato yadda ake ƙirƙiri certificate. Kamar dai yadda aka sani, certificate shi ne shaidar kammalawa ko na wani girmamawa da wani kamfani ko makaranta ko wata ma'aikata take bawa ko ɗalibai ko wasu dai wanda take so ta bawa, wato shi ne certificate. To shi ma kamar yadda aka sani, tsarin certificate hawa biyu ne: akwai wanda ake yin sa landscape, wato na kwance, sannan kuma akwai yanda ake yin sa portrait. Sannan hanyoyin yin certificate suna da yawa. Akwai hanyar da za ku yi amfani da application wanda za ku shiga Google Play Store ku ɗauko certificate maker, wanda akwai su daban-daban za ku yi, sai dai kuma wannan iya abin da yake ciki da iya shi za ku yi amfani. To wannan hanyar za mu nuna muku hanyar da za ku yi amfani da shi application da muke aiki da shi, wato PixelLab, domin ku zana certificate. Abin da za ku yi kawai, za ku ɗauko wasu abubuwan ne wanda yana da kyau ku ɗauko su domin ku gabatar da aikinku da su. Idan kuma ba haka ma, za ku iya yi da iya basirar ku ku ƙirƙiri kayan ku. Saboda haka misali idan kuna so ku yi certificate, to za ku iya shiga Google ne sai ku yi searching na certificate frame. Misali frame na certificate kenan. Idan kuka duba sai ku ɗauko wanda kuke so ku ɗauko domin ku yi da shi misali. Misali in kuka rubuta kamar haka certificate frame, kawai sai ku yi searching. To daga nan idan kun shiga image za su ba ku frame kala-kala na certificate, sai ku zaɓi wanda kuke so sai ku ɗauko, kamar dai yadda za ku yi amfani a wajen na invitation. Kun ga shi ma wasu abubuwan da ɗaukowa za ku yi. Misali kamar wannan, kun ga a tsaye yake shi ne portrait, irin wannan a kwance yake shi ne landscape. To wannan kenan, ga shi nan za ku iya zaɓa, duk ba rubutu a cikinsu, ko ku rubuta certificate frame ko ku rubuta certificate background. Misali kana so ka ɗauko wannan, za ka danna kansa ne kamar haka. Bayan ka danna kuma sai ka zo ka danne shi kamar haka, za ka ga download, musamman a Chrome ne ka download image, sai ka zo ka yi zanen ka a kai. Sannan kuma akwai certificate stamp, irin stamp da ake sawa na certificate shi ma irin wannan a certificate kun ga akwai shi, yawwa, kamar irin waɗannan su ma za ku iya zuwa ku ɗauko su, waɗanda kamar za su ba ku wahalar yi a ita kanta application na PixelLab ko za a ɓata lokaci, to za ku iya ɗauko abubuwa. To amma yanzu mu kai tsaye muna so mu yi amfani ne mu ƙirƙiri har background ɗin, ba sai mun ɗauko frame ɗin ba, za mu ɗauko ne, ba sai mun ɗauko ba, za mu yi ne a cikin ita wannan application. Saboda haka wanda ya ga zai iya sai ya creating ɗin. Misali idan kuma kana so za ka iya ɗaukowa wani frame ɗin sai ka zo ka yi amfani da shi, wanda kusan duk masu amfani da masu design suna irin wannan drag and drop kenan, ana irin wannan. Da haka yanzu bari mu rufe datar wayar mu saboda kar talla tana fitowa. Yanzu misali ga shi mun shiga cikin application ɗin namu kamar haka, ga shi nan zai nuna mana kamar yadda aka saba. Sai mu goge wannan rubutun, sai mu zo nan wurin image size nan kenan, sai mu shiga sai mu sa size ɗin da muke so mu yi. To ni ina so in yi a landscape ne, wato a kwance, zan sa 297, nan kuma in sa 210. Idan a tsaye ne nan zan sa 210, nan zan sa 297. Yanzu ga shi kamar haka. To yanzu abu na gaba sai in sa masa background da nake so, sai in taɓa wannan alamar, sai in shiga wajen colour, sai in zaɓi kala, sai in sa background ɗin da nake so. Ina so background ya kasance fara kamar haka. Wannan shine wajen da zan yi certificate. To yanzu abu na gaba zan shiga wajen shape ne kamar haka, sai na shiga sai na zaɓi shape ɗin da nake so. Ga shi nan, sai in zaɓa mar kala. Misali ina so in sa masa ja kalar, yawwa, amma ba wannan shape ɗin nake so ba. Ina so in ɗauko kamar wannan shape ɗin ne, yawwa, wannan shape ɗin na ɗauko shi. To zan yi haka. Misali shi wannan yanda nake so na yi abina kenan, kowa da yanayin yanda yake so ya yi nasa. Kai ma a iya yanayin yanda ka koyi zanenka za ka iya yin duk yanda kake so misali. Amma ni misali ga dai hanyar da na bi, abin da nake so ku gane hanyar da na bi na yi shi wannan ɗin. To kuma idan kun tashi za ku iya yin wasu hanyoyin. Kawai shi dama zane idan ka fahimci yanda yake, to basirarka ce kuma tana baka dama da kuma gwadawarka kana ƙirƙirar wasu abubuwa. Yanzu ga shi ina so in haɗa frame ne ko background na certificate. To maimakon a ce na je Google na ɗauko, ko misali nawa kawai nake so in creating, to zan zo kamar haka. Yanzu ga shi misali na yi haka, misali na haɗa wannan, to zan ƙara komawa shape kamar haka, shi ma sai in ɗauko mara kalar da nake so. Misali na sa mar wannan kalar, shi ma ga shi. Yawwa. Yawwa, shi ma ga shi. Yanda kake so dai haka za ka tsara abinka.
Yawwa, misali ga shi, haka nake son certificate ɗina ya kasance. Misali, to sai in shigo wannan wajen key ɗin, sai na sa musu key saboda kar ka je su yi yawo ko in ka taɓa wani abin su taɓu. Yanzu ga shi nan, ko iya hakan in ce zan yi certificate ɗina, zan iya yin rubutu na kawai a ciki. Abin da ake so kawai ya yi kyau misali. To zan ƙara shiga shape, sai na shiga wajen colour na shape, sai in samar kalar da nake so. Ina so in samar fari amma wanda bata kai wannan fari sosai ba misali. Yawwa, na sa masa wannan kalar. So zan ƙara komawa wajen shape ɗin ne, sai na sa masa stroke misali, ga shi. Amma duk wannan fa abin ni ne na ga dama kawai na yi wannan ɗin. Idan da ina so kai tsaye ma, idan na ga dama zan iya amfani da wani frame ɗin wanda yake ainihin Google, sai in ɗauko shi sai na yi amfani da shi. Ba sai na zo na haɗa frame ba in kamar zai bani wahala. Ba sai na yanzu misali wannan idan zai baka wahala kuma baka so ka yi creating naka na kanka, to kaga za ka yi amfani da wancan frame ɗin na Google. Idan ka je ka rubuta certificate frame, za su baka su kala kala, sai ka ɗauko wanda kake so kawai ka zo ka yi rubutu, tunda ba rubutu a kansu, sai ka zo ka yi rubutun certificate ɗin da kake so ka rubuta a kai. Ba ruwanka da wai sai ka yi amfani da wancan. Yawwa. To yanzu misali ga shi nan na haɗa frame ɗina kamar haka, kawai zan bar shi haka, haka nake son shi misali. Yawwa. To shi ma nan sai in taɓa nan wurin, sai in sa masa alamar key. Yawwa, yanzu ga shi na sa mar alamar key. Yanzu sai abu na gaba, sai rubutu da sauran abubuwan da zan rubuta. To zan danna nan ne. Dama already kamar misali idan kamar abin da za ka yi kamfaninka ne ko wata school taka ce ko wani class ne ka buɗe, to za ka ɗauko logon kamfanin ko dai sunan makarantar ko logon sa misali idan kana da shi, sai ka ɗauko. Misali ni tunda wannan zan yi misali ne da Sinicom Creative ɗin nan, misali ga shi na ɗauko logo na misali da nake so in yi amfani da shi. Misali ga shi na ɗauko, to sai in shiga wajen rubutu, sai na rubuta sunan kamfanin misali. Misali ga shi, to shi ma sai in zaɓa mar kalar da nake so rubutun. Misali ga shi na rubuta masa haka. Misali ga shi Sinicom Creatives, sai mobile phone graphic design, sunan class namu kenan. Misali mobile phone graphic design, shi ma in samar font ɗin da nake so ko kala da sauransu, duk sai in samar. Yanzu misali bari in sa masa kala ja haka misali. To yanzu wannan shine sunan kamfaninmu. To yanda za a yi shi ma zan yi haka ne, in taɓa nan wurin, sai in taɓa nan wurin. Bayan na taɓa sai in zo in taɓa nan, taɓa nan, taɓa nan, taɓa nan haka. Sai na yi marking ɗinsu, sai na danna OK ɗin nan. Dan su zama abu ɗaya kenan. Yanzu zan iya rage su, zan iya ƙara su misali kamar haka. Wannan misali shine sunan kamfaninmu misali, ko sunan abin da muke so mu gabatar da certificate ɗinsa. Yawwa, ga shi misali ya dawo center. To saboda tsaro sai ka taɓa nan wurin, sai ka sa mar key saboda kar ka je ka taɓa wani abin ya goce daga inda ka sa shi. Yanzu sai abu na gaba inda aka rubuta certificate. Misali certificate ga shi na rubuta. Sai ka zo sai ka ba shi kalar da kake so misali. Ina so ya zama black shi ma haka. Kuma sai ka samar font ɗin da kake ganin ya dace da wannan ɗinka, da tsarinka misali. Misali na sa masa certificate, misali na rubuta, sai ka samar da font ɗin da kake so. To tunda na kammala ne certificate, muna son rubuta certificate of completion misali. Yawwa, misali ga shi. Na ɗan rage mar opacity haka.
Rubuta of completion misali a nan. Certificate of completion. To ina son ɗora wannan rubutun ne akan nan. To kun san wannan shi ban sa mar key ba, zai iya taɓuwa idan na taɓa wannan sai ya taɓa wannan. To yanda aka yi, sai ka taɓa nan wurin, sai wannan ka ɗan sa mar key. To ka ga ya zauna a haka kenan. Kawai ka ɗauko rubutunka sai ka ɗora shi a daidai inda kake so misali. To amma kun ga kala, sai ka sauya mar kalar da ka ga ta dace da zanenka ko da tambarinka ko da wani abu. Misali style ma za ka iya sa mar, wato font shima duk za ka iya sa mar. A yanzu na rubuta haka misali. To zan taɓa nan wurin, sai in ƙara taɓa nan wurin, sai in yi taɓa wannan ɗin, au sai in yi marking wannan, sannan sai in yi marking wannan, sai in zo in taɓa wannan alamar, sai in danna OK. Yawwa, yanzu ya zama abu ɗaya kenan kun ga. Misali certificate of completion misali. To zan taɓa nan wurin ne, taɓa mana sai ya dawo center, ya tsaya tsakiya. To shi ma sai na mar, yawwa, bari in ɗan ƙara rage su saboda kar wajen ya matse misali. Yawwa, yanzu sai in taɓa nan wurin, sai in ɗan sa musu wannan key ɗin. In na sa musu to ba su duk inda ka taɓa ba su yi ba. Yawwa, sai abu na gaba misali this certifying to misali this yawwa this is certifying, akwai this is certified to misali duk dai yanda kake so haka aka rubuta, kuma kowanne ya danganta da yanayin yanda aka rubuta. Misali kana so ka sa wannan mallakin wannan certificate mallakin, sai ka rubuta sunan mai mallakin. To sai ka rubuta, amma ka iya sa mar font ɗin da kake so ko kalar da kake so. Sai ka zo ka sa layi a nan wajen da za ka rubuta sunan wanda za a ba certificate ɗin. Sorry, na sa rubutu. To idan za ka sa layi dama shape ne, za ka ɗauko shape kamar haka, sai ka zo shape ɗin naka, sai ka zaɓa mar kalar da kake so. Misali ina son sa mar wannan jar, to sai na zamar da shi ɗan ƙanƙani misali kamar haka. Yawwa, kamar haka misali. Shi ma idan ya girma za ka iya zamar da shi ƙanƙani. To saboda idan za ka matsar da shi ya zama ƙanƙani, hannunka ba zai baka dama ka taɓa ba, to za ka iya amfani da wannan wajen position. Duk na nuna muku amfanin su, sai kana matsar da shi kamar haka misali. Yawwa, ga shi nan. Nan this is certified to, nan kun san ana ake rubuta sunan wanda za a ba certificate ɗin, sai ka rubuta, sai ka sa kamar haka. Bayan ka sa shi ma sai ka zo ka sa musu key saboda kar ka ƙara taɓa su su yi wani abun. Sai ka zo sai ka ƙara shiga wajen rubutu, sai ka rubuta ɗan jawabi game da shi certificate ɗin, successful complaint waye da waye, duk dai sai ka rubuta. Ga shi misali rubutun na yi copy and paste ɗinsu, dama already na rubuta. So sai ka sa mar font ɗin da kake so. Kafin ka sa mar font, tunda rubutun kun ga ga yanda ya kasance, sai ka zo ka yi ga alignment ɗin nan, wannan align ɗin, sai ka shiga, sai ka zaɓi na tsakiyar nan. To rubutun shine zai zama haka in center. Sannan sai ka zo sai ka shiga font, sai ka sa font ɗin da ka ga ya dace da wajen, saboda kun san font ɗin ba kowane font ake sawa irin wannan wajajen ba, amma ka san font ɗin da za ka zaɓa domin wanda zai yi maka kyau misali, ko ya dace da wannan ɗin naka. Misali ga shi wannan ka zaɓa ko ma wanne dai ka zaɓa, za ka rubuta ne ko ka wannan. Yawwa, ga successful completion the class of mobile graphic design. To in son samu ne wannan class of mobile phone graphic design ɗin sai ka ɗan sauya mar kala saboda ya ɗan ba da yayi kyau haka. To sai ka taho wajen kala, in ka taho wajen kala sai ka ware iya wannan class of, tunda sunan class ɗin namu Mobile phone graphic design. Misali, ga nan ka yi marking iya shi, sai ka samar wannan kalar misali. Wai abin da ya sa don abin ya ɗan yi kyau, shi kuma rubutun naka in son samu ne ka ba shi irin waccan kalar. Yawwa. Sannan wajen wannan mobile ɗin dama already na sa, ta fita ne zan sake sawa. Amma wai ba dole sai ka yi hakan ba, yanayin yadda kake so ka tsara kayanka dai haka za ka yi. Kuma in son samu ne shi wannan ɗin ya zama duk a layi ɗaya, sunan class ɗin. Wannan wajajen dai da shi za ka na amfani wajen ƙara buɗa shi da kuma ƙara wannan ɗinsa. Ga shi nan misali kamar haka. Yawwa, yanzu ka yi wannan rubutun. To abu na gaba, abin da ya rage ma saura stamp ɗin nan da ake sawa. Kun san ana sa stamp a jikin certificate. Sai ka shiga nan wurin, sai ka shiga image, sai ka zaɓi stamp ɗin da kake so. Misali ko wannan kake so ko wannan kake so, duk wanda kake so za ka ɗauka. Dama already ka riga da ka ɗauko kuma ka cire masa background. Wannan ban cire background ba, amma ba matsala tunda da farin background nake amfani, duka kamar zai hau wajen. So tunda ban cire ba dai zan iya shiga nan wurin, sai na ga erase color nan kenan, tunda fara ce background ɗin sai na cire. Amma abin da ya fi sauƙi ka cire masa background tun a farko ma kafin ma ka zo ka wannan. Shi kamar yadda kuke gani. Bayan ka sa a nan, idan ka ga bai hau center ba, sai ka yi amfani da wannan wajen relative position ɗin nan, sai ka taɓa nan, to zai hau center. Idan kai haka ya zo center. Idan kuma kana ganin ya girma za ka iya ƙara rage shi. Za ka daidaita shi ne daidai inda kake so abin ka ya kasance misali. Yawwa. To za ka iya ɗan matso da shi ƙasa haka. Sai ka zo nan sai ka sa musu key saboda kar su yi yawo. Yawwa, to yanzu sai nan ka sa kwanan wata, nan ka sa signing. To shi ma wajen kwanan wata da wannan za ka yi amfani da shape ne domin ka musu ɗan irin layin nan haka wanda za a rubuta kwanan wata a jiki da kuma wannan signing misali. Shi. To saboda ya yi ƙanƙanta, na gaya muku idan ya yi ƙanƙanta ba dama ka matsar da shi da hannunka saboda ba zai yi ba, ko zai na baka wahala, sai kana amfani da wannan. Shine amfanin sa waɗannan abubuwan ma. Yawwa, kun ga yanzu gashi. To sai ka yi copy ɗinsa saboda duk iri ɗaya ne da wancan ɗin. To kun ga idan za ka janyo shi da hannunka zai ƙara ɗamuwa, kuma ba ka so ya bambanta da wannan. To kawai sai ka yi amfani da wannan wajen. Sai ka dinga taɓa wannan wurin, gashi wannan wurin. Yawwa, ina son ka yi can gefen ne. Yawwa, gashi. Ka ɗan matso da shi daidai inda kake ganin dai. Ka tabbatar dai ka daidaita daidai inda ba wani matsala. Yawwa. To gashi yanzu ka yi su. To sai ka taɓa nan wurin ka sa musu. Abin da ya sa nake yawan nuna muku nan wurin saboda shi irin wannan zane a irin wannan abubuwan, musamman wannan application, in ba ka sa waɗannan key ɗin, to kana ganin wani lokacin abinka zai dawo baya. To shi ya sa. To sai kuma rubutu, sai ka rubuta misali date. Ya danganta dai wasu duk abin da kake tunanin certificate yake da shi, shi za ka sa. Za ka iya ɗaukowa certificate ma ka zo ka ga yanda aka yi shi, sai ka yi amfani da wannan. Sai ka rurrubuta saboda kowanne akwai yanayin yanda suke yin rubutunsu da kuma yanda suke gabatar da certificate ɗinsu. To shi ma sai ka yi copy ɗin wannan ɗin.
Signing, yawwa. Yawwa, to yanzu ga mun kammala certificate ɗinmu misali yanda wannan kenan. To kun ga da kowane frame ka ga dama, ba sai wannan wanda na yi ba, za ka iya ɗauko frame ma. Abin da ya fi ma sauƙi za ka iya neman frame ɗinka a Google, ka ɗauko frame wanda kake ganin ya dace, sai ka zo ka yi certificate ɗinka da shi misali. Kamar yadda aka ga wannan na yi shi, to haka misali certificate yake. Haka ake yin certificate a ita wannan application na PixelLab ɗin. To su ma bari in ƙara sa musu key saboda kar su fice. Yanzu abin da ya rage ma sai rubutu. Yanzu misali idan wannan aka yi wani ne, to ka ga nan za ka zo ka rubuta sunansa ne. Sai ka rubuta sunan shi ko da manyan baƙi ko da wannan sunan dai idan aka rubuta in son samu ne ka yi mai style. Haka wajen date shi ma sai ka rubuta. Sannan wajen signing shi kuma dama na faɗa muku, ta nan za ka shiga sai ka yi ga drawing, draw nan kenan, sai ka zaɓi kalar da kake so ka yi sign ɗin, misali baƙi, sai ka zaɓi wajen da kake so ka rage haka ƙanƙani ya zama ƙanƙani, sai ka yi sign ɗinka da hannu kawai za ka zana ne. Misali za ka zo wajen kamar haka, sai ka yi haka. Misali ga na yi signing, bayan na yi kawai sai na taɓa wannan alama, to yanzu na ɗora shi daidai inda nake so. Ga shi nan idan kun lura sign ɗina kamar da biro aka yi. Haka idan date ne shi kuma ka rubuta date ɗinka. Sannan sai suna, idan za ka rubuta suna misali sai ka shiga wajen suna sai ka rubuta misali Ahmad Adam misali sunana, sai ka rubuta, sai ka zo sai ka ɗora shi a nan inda kake so. So amma in son samu ne sunan don ya bambanta da can abin da ka yi, za ka sa masa wata kalan ne da kake daban. Misali sai ka shiga wajen kalan, za ka iya sa masa wannan ko ka sa masa wata dai kalar dai da kake gani saboda ya bambanta. Sannan wajen font sai ka shiga wajen font, shi ma sai ka zaɓa masa style, saboda kun san wasu certificate ɗin wajen suna ba sa sa shi a matsayin suna irin wanda za ka kana gani za ka wannan ɗinsu suna samar mai style ne. Yawwa, misali kamar wannan haka, to sai ka zo ka sa. Kaga idan already kai sai dai kawai ka zo ka dinga ɗora sunaye a kai, sunan da kake so ka ɗora. Idan kalar ma kana ga bata ma duk za ka iya sa yanda kake so. To yanzu wannan shine yanda ake certificate. To amma a yin abin nawa na ɗan matse nan wurin, ya kamata a ce bai zo daidai, bai matse kamar haka ba. Don haka sai ka taɓa nan wurin, sai ka zo ka sami shi wannan rubutun, wancan rubutun wannan, sai ka cire masa key ɗin nan. Sai wannan abar ita ma sai ka ɗan cire mata saboda dole ka ɗan matsar da su. Rubutu ga shi nan. Ok, wannan ba shi ba ne abin cirewa. Yawwa, ga shi nan na cire masa yanzu. Sai ka taɓa kansa, sai ka matsar da shi, ka taɓo wannan, ba wannan sunan ba, wannan alamar. Yawwa, to sai ka ɗan matso da ita. To ka ga yanzu ka ɗauko sunanka sai ka sa shi. To yanzu ga shi nan na yi certificate ɗina normal kamar yadda kuke gani. Sannan sai abu na gaba, wasu saboda gudun copyright suna ɗaukowa logon su na kamfanin su ko wani abun su ne sai su sa shi a matsayin watermark na certificate ɗinsu. Saboda haka to idan za ka ɗauko logon za ka shiga nan. Yanzu misali wannan duk bari in sa musu key misali kowanne saboda kada a samu matsala. A garin taɓa wani kuma ka zo ka gotar da wani. To ga duk na sa musu key. To sai in shiga wajen image, ɗaukowa from gallery ɗin nan, sai in ɗauko logo. Misali wannan shine logo na, sai in ɗauko. To zan iya ƙara buɗa masa ya zama yana da girma haka. Ƙara buɗa shi. Ƙara buɗa shi kamar haka. Yawwa. Ya zo center ko idan bai zo ma za ka yi amfani da wannan relative position ne sai ka dawo da shi center. Yawwa, yanzu abin da aka yi, to ko ka shiga ta nan ka dawo da shi ƙasa ya koma duk yana ƙasan hotunan, sai ka kai har ƙarshe za ka taɓa wannan waje ne mai ɗigo-ɗigo ukun nan, sai ka yi ƙasa kawai da hannunka. Misali kamar haka. Kun ga duk yana komawa bayansu idan kuna lura. Kun ga yanzu ya komo bayan wannan, to bana so ya ɓace a nan.
Sai ka bar shi a bayan misali nan, yawwa, kamar haka. Yanzu ga haka. To sai in taho nan wurin, yanzu opacity, ga opacity, sai na rage opacity ɗin, ragewa, na ragewa, na ragewa, na ragewa, yawwa. Yanzu ga shi. Kun ga shi wancan na cikin bai hana karanta wannan abin da yake waje ba. To wannan shine ka sa masa kamar watermark, wanda ko da wani idan ka yi wani zanen ko wani abin kake so ka yi, ba ka so duk wanda ya ɗauka. Yanzu misali wannan, in wani ya ɗauka, duk yanda za a yi ba zai iya cirewa wannan watermark ɗin ba. Duk wani gyara da zai yi, za ka ga dole watermark ɗinka sai ya fito. Kun ga dole yana ji yana gani sai dai ya bar maka abinka misali. To shine amfanin sa watermark, kuma sannan yana ƙara abu kyau, kuma yana ƙara jaddadar da shi wannan abin da ka yi naka ne, saboda ka sa watermark ɗinka. Yanzu na manta ban sa kwanan wata ba, bari mu sa kwanan wata. Yawwa, bari in yi amfani da wajen, bari in goge wannan, wajen sa kwanan wata na ranar wannan wurin. In ce muku ana amfani da shi wajen sa kwanan wata na ranar da ake. Ranar 26 ga watan 10. Amma ni ba haka nake son shi ba, na fi son 26 ta dawo farko. Yawwa. Yawwa, yanzu ga shi kun ga certificate ya kammala. Idan ma da wani abun wanda kuka ga ban sa ba, to za ku yi amfani, idan kun gani to ku a naku za ku iya sawa. Kawai dai na nuna yadda ake amfani da shi. Yanzu kun ga wannan ban yi amfani da background ta Google ba, na ɗauko ta wani wajen kawai na ƙirƙiri tawa ne. To kuma ku iya ƙirƙirar naku. Kuma ba wannan ba, za ku iya ƙirƙirar wani. Yanzu misali idan kuka samu shape kuka sa shi kamar ya fito nan haka da nan haka, shi ma ya zama background misali. To yanzu bayan kun kammala sai ku danna wannan alamar, sai save. To na gaya muku wajen save kuna zaɓar nan ku zaɓi PNG, sannan nan wurin custom ɗin nan sai ku zaɓi ultra, sai ku yi save to gallery. To shi ne zai fito yana da clear sosai da sosai. Yanzu haka mun kammala certificate ɗinmu.